Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Abin da yake faruwa a yanzu, musamman na kisan 'yan uwanmu musulmi da aka yi a jihar Kaduna, ƙaramar hukumar Igabi. Na yi wani live video, na san duk kun kalla mafi yawa. Babu ko shakka wannan kisa da aka yi a Kaduna, a Tudun Biri, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, wato abin baƙin ciki ne, don ba shine na farko ba. Wannan ya faru a Najeriya sama da sau 10. A ce jirgi ya kashe mutane a bisa kuskure, kuma kuskuren yana faruwa ne kaɗai a arewacin Najeriya, kuma yana faruwa ne kaɗai akan musulmi. Wannan ya sanya mana shakka. Wannan ya sanya mana shakka. Ya kamata idan baka tabbatar da target ba, bai kamata ka yi harbi ba. Bai kamata baka tabbatar da waye zaka yaƙa ba. Wanda 'yan ta'addan nan sun hana a bi hanyar Birnin Gwari, da can za a je a same su da yafi, ko a je dajikan da suke, amma bai yiwuwa mutane suna ibadar su ta maulidi. Shi ɗan ɗariƙa a wurinsa maulidi menene? Ibada ce. Mu a wurinmu menene? Bid'a ce. Ana ganewa? To yana ibadarsa, ko da kirista ne yake cocinsa yana ibadarsa. Me sunanta? Ibada a wurinsa. To haka ɗan maulidi a wurinsa me maulidi? Ibada. Mu a wurinmu menene? Bid'a. Mu abin da muke cewa, ko da mutum ba mu tare da shi a fahimta, amma dai yana kiran kansa musulmi, kuma musuluncin nan ya haɗa mu. Don haka na yi baƙin cikin kalaman wasu da sunan malinta, wasu da sunan sunna ma, kamar suna roƙon Allah ya ƙona waɗannan mutanen, koko suna nema musu dai maganganu na jafa'i da rashin natsuwa. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Wannan abin da ya same su, ya same su ne a wajen yin addini a fahimtar su. Ana ganewa? Ba shan giya suka je ba, ba wani saɓon Allah suka je ba na da gangan. A'a, su a wurin su ibada suke yi, har ma sun hana idon su bacci. Mu kuma a wurin mu muna ƙirga su ƴan uwanmu ne musulmi. Jama'a, muna gane wannan? Bai yiwa mu musu kuɗin goro mu ce kafirai ne. Wannan ba addini ba ne. Mu rage irin wannan zafi mara amfani, kuma bai daga cikin usulubin da'awa a irin wannan yanayi da aka kashe wata matar, an kashe mijinta da 'ya'yanta gaba ɗaya. A wannan yanayin wani an kashe 'ya'yansa guda shida, shi kaɗai ya tsira. Sai ka zo kana ce mai ɗan bid'a ne, ɗan kaza ne. A wannan lokacin ta'aziyya yake buƙata daga wurinka. Kai masa ta'aziyya, ko da kafiri ne kuwa, kai masa ta'aziyya abin da ya sa mai na bakin ciki, ka gaya mai kalmomi masu daɗi a ƙarƙashin wa qululin nasi husna ko wa qululin nasi hasanan. Ku gaya wa mutane magana mai daɗi, ko kuma ya zama falyaqul khairan aw liyasmut. Don haka waɗannan mutane da aka kashe su a Kaduna da sunan an yi kuskure, to lallai muna kira ga mai girma gwamna, ƙoƙarin da ya fara yi ƙoƙari ne amma bai wadatar ba. Muna fata mai girma gwamna Uba Sani zai tsaya tsayin daka, ya shiga ya fita, lallai a tabbatar waɗanda suka yi wannan abin a hukunta su. Domin ko da kuskure ne, akwai buƙata a ladabtar da mutum. Ba komi ake harbi ba ko ake sakin abin da yana iya yin illa ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu, a tabbatar an biya diyyar jinanan mutanen nan. Asarar da aka yi ta dukiya a biya, kuma a sake ci gaba da ba su haƙuri ana lallashin su, domin wannan mugun abu ne aka yi. A yi jana'izar mutane sama da mutum 80 a zuba su a rami ɗaya, kuma maganar ta wuce haka. Mu al'umman musulmi muna cewa wannan abin da ya faru a Kaduna bai yi mana daɗi ba, kuma ba yau aka fara ba, kuma an daɗe ana yi. Kai, mun dai gamsu abin nan ba kuskure ba ne, akwai lauje cikin naɗi. Domin ya faru a Nasarawa, ya faru a Benue, ya faru a abin nan jihar Borno, yana faruwa miraran wa tikraran. Wannan ba daidai ba ne, kuma akan ƴan uwanmu musulmi kaɗai yake faruwa. Don haka muna kira ga mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka. Iyayenmu malamai, ku shiga ku fita, ku yi amfani da damarku da mimbarinku da kujerunku da inda za ku yi magana, a yi wani abu. Bai yiwuwa a ƙare mu a hanyar 'yan bindiga, a ƙare mu a hanyar gwamnati. Wannan abu in aka ci gaba akwai matsala. Don haka muna kira ga duk wanda yake da sauti da za a ji, ya tabbatar an yi tsaye akan haƙƙin bayan Allah nan. Ɗazu ina kallo a rami ɗaya aka sa su, janaza jama'iyya aka yi musu, rami ɗaya gaba ɗaya, maza da mata da yara. Don haka muna fata za a ɗauki matakin da ya kamata akan jinin bayan Allah nan. Kuma wallahi zub da jini yana kusa ta Ubangiji. Bala'in da Najeriya take ciki, idan ba a daina zubar da jinin bayin Allah ba, za mu shiga bala'in da ya fi haka.
Domin Allah yana kishin bayinsa. To kaji wannan, muna fatan za a kiyaye. Malamai su fito su faɗa abin da ya kamata, 'yan siyasa su fito su faɗa abin da ya kamata, duk wanda ya san yana da sauti da zai yi magana a samu wani ci gaba akan haƙƙin bayan Allah nan a yi. Idan da 'yan kudu aka taɓa, to da yanzu wannan magana ma ba ita ake ba. Kafin ma a yi jana'izar su, kuɗin da za a kashe ba kaɗan ba ne, da kuɗin da za a fidda. To mu ma muna son a ɗauki mataki, muna son a yi abin da ya kamata. Muna da tawakkali, amma ba mu da sakaci. Ba za mu yadda mu sakaci ba. Allah ta'ala ya ba da mafita. Allah ta'ala ya ji kansu da rahama. Allah muke roƙo ya gafarta musu, kuma muna roƙon Allah ya sa sun yi shahada. Mu fahimtar mu kenan, sunna mu bata wancan ƙarfin ba, eh, da za mu ce kaza kaza. Mu sunna mu bata wannan ƙarfin, muna nan dai Allah ya sa sun yi shahada. Ita aljannan nan girmanta, tunda ba matsatsi ake ba, ba zan so ne tafi wuta ba. Da irin gida ne na waɗan tsududu na ga zaka shigo sai in kore ka. Amma aljanna Allah ta wuce ka riƙa matse ma wani, kana ganin kada ya shigo, kai ma baka shiga ba tukun. Allah ta'ala ya haɗa mu da su aljanna gaba ɗaya. To kaga wannan matsala ce da ta dame mu, wanda muke isar da wannan sako ga waɗanda suke ainihin hukuma a ɗauki matakin da ya dace. Wanda yake bibiya kwanakin nan zai ga an gudanar da wata shari'a a jihar Yobe, wanda muka daɗe muna jiran shari'ar domin ta yi tsawo, wanda aka samu wani soja ɗan ta'adda, soja ne ɗan ta'adda arne, soja ɗan ta'adda arne maƙi musulunci, suka haɗa kai suka kashe mana babban malami Shaggwani Aisami, Allah ya ji kansa, Allah ya karɓi shahadarsa. Suka kashe shi daga taimako fi wajahin nahar, ƙiri-ƙiri suka mai kisan gilla. Magana ana ta jan ƙafa. To Allah ya taimaka da zakakurin lauya, Allah ya saka mai da alkhairi. Malamai kuma ɗaliban shi malam sun bi shari'ar sau da ƙafa, kuma sun natsu, ba su yi tashin hankali ba, sun bi hanyar shari'a. Yanzu dai Allah ya kawo an yanke ma wannan soja hukuncin kisa, wanda ya taya shi kuma shekara 10 a prison. To wannan hukuncin kisa da aka yanke, yanzu kallo ya koma sama. Mai girma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, aka sunan shi yake ko? Yanzu idan mu ya dawo kanka. Allah ya sa za ka zama namiji, ka yi zuciya irin ta bare bari, ka sa hannu a kashe wannan arne. Allah ya sa za ka yi zuciya. Gwamnan Yobe, Allah ya sa za ka yi zuciya, ka sa hannu a kashe wannan arne. To kaji, Sheikh Gwani Aisami yana nan ya bar yara ƙanana marayu, maza da mata, abin tausayi, abin tausayi. Ya haramta musu uba, yadda ya haramta musu jin daɗin duniya, Allah ya haramta masa jin daɗin lahira. Muna roƙon Allah ta'ala wannan hukuncin kisa Allah ya sa a zartar da shi. Mai girma gwamna, ana ganin darajarka, kuma ana ganin ƙimarka, kuma ana sa ran tana cikin mutane masu kishi. Gwamnan Yobe, ana kyautata maka zato. To yanzu an zo inda za a gwada ka, za ka ji tsoronsu ko za ka ji tsoron Allah? Idan ka ji tsoron Allah ka sa hannu aka kashe wannan mugun mutum, ka rage mugun iri. Maimakon a yi ta asara abincin Najeriya ana ciyar da katon banza, gara a kai shi lahira ya ba da wuri, tunda bai da amfani. Najeriya ta ɗauke shi aiki, ta masa training, ta ba shi makami don ya kare 'yan Najeriya. Ya duba mutum mai amfani cikin al'umma ya hallaka shi saboda greediness, saboda muguwar zuciya, saboda kafirci da baƙin rai da ke cikin zuciyarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a kashe shi da wuri. Wannan shine roƙon mu. Kuma mai girma gwamna, muna nan dai muna kallon ka, kuma ba za mu daina magana ba dai. Yanzu dai al'amari ya dawo hannunka, yanzu kai ake so ka sa hannu a kashe mutumin nan. Allah ya sa ka sa hannu a kashe shi. Allah ya sa gwamna ya yi haka. Fatan mu kenan. To wannan muna nan muna bibiya. Mun san mun ce duk abin da ya shafi musulunci ya shafe mu, ko ba haka ba? Kuma mu ba za mu daina magana kan abin da ya shafi musulunci da musulmi ba, don ba ka raba musulunci da musulmi, tafiya ce guda. To sai kuma wata shari'ar ita ma wadda aka yi ta Nasarawa, shari'ar gwamnan Nasarawa AA Sule. Ba mun ce a sa cikin addu'a ba? Idan ka ga yadda arna suke da interest akan wannan shari'a, suke bibiya, so suke su karɓa jihar Nasarawa su maida ta irin jihar Filato. Arne mala, kai ne baka ɗauki abin komi ba, amma su a wurinsu magana ce babba, musamman da suka ji an ce nasu ya ci zaɓe, wai nasu ya yi nasara a kotu. Yanzu Allah ya taimake mu, kotu ta biyu ta tabbatar da AA Sule a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Nasarawa. Wato shi AA Sule musulmi, shi nake magana, kun gane karatun? AA Sule musulmi, yanzu shi aka tabbatar a matsayin gwamnan Nasarawa. Yanzu nan gaba akwai kotu guda Addu'an nan da kuke, kada ku daina. Mu ci gaba da yi wa gwamna addu'a. Muna roƙon Allah ta'ala, mai girma gwamna AA Sule, Allah ya bashi nasara har ƙarshe. Allah ya bashi nasara har kotun ƙarshe. Wannan jiha ta Nasarawa, muna roƙon Allah ya batta hannun musulmi. Allah ka batta hannun musulmi, kuma Allah ya bashi ikon yin adalci. Allah ya bashi ikon yin daidai. Ita ma wannan shari'a, to muna da ruwa da tsaki a kanta. Saboda magana ce ake yi ta musulmi da wanda me ba musulmi ba. Idan ko ana maganan musulmi, ana maganan wanda ba musulmi ba, to mu a wurinmu muna goyon bayan musulmi ne kai tsaye, ba don komi ba, don musulunci. Mu ba yadda za a yi mu yadda da arne. Arne kuma ko a Madina aka haife shi, ba dai arne ba ne, arne ne kawai. An fahimta? Shi ko musulmi ko gidan fafaroma aka haife shi, ba musulmi ba ne, sai musulmi ne kawai. Da haka mu magana ce ta musulunci da kuma ba musulunci ba. To Allah ta'ala ya taimake mu akan wannan. To sai abu na gaba wanda ba daɗi amma ya zama wajibi mu yi magana saboda ya shafi tarbiyyar 'ya'yanmu. Daga cikin matsalolin da ake samu ɗan kwanakin nan, zaka ji yara koko da wasu mutane da sunan malinta ɓangaren Kwankwasiya suna fitowa suna aibata malaminmu a Sheikh Lawal Triumph a matsayin wanda baya son su, ko kuma yana faɗin wasu maganganu a kansu. Akwai maganganun da mukan yi kara, to amma in ta kama mu faɗa muku, za mu faɗa muku. Abu na farko da muke so ɗan Kwankwasiya, tun daga malamansu har matasansu har duk kowa wanda yake da ra'ayin Kwankwasiya, yana so, mu muna so ya sani cewa Sheikh Lawal Triumph ya fi mana Kwankwaso mu. Wannan shi ba mu da canji akan wannan. Amfanin Sheikh Lawal Triumph gare mu ya fi amfanin Kwankwaso. Muna son mu da ku kusan wannan. Idan ganin girman shugabanku Kwankwaso shi zai sa ku wulaƙanta malaminmu, to mu fa kullum ƙara ƙin ku za mu yi. Wannan matsala ce, yana da kyau kusan wannan. Akwai abubuwan da ƙila kun sani, ƙila ba ku sani ba. Na taɓa yin wannan magana a nan akan shi Kwankwaso mutum ne wanda yake da kishin arewacin Najeriya. Na yi masa wannan adalcin ko ban masa ba? Mutum ne mai kishin mutanensa, mutum ne mai son 'ya'yan talakawa. Mu muna ƙirga shi a matsayin Kwankwaso mutumin kirki ne, amma yana da illoli kamar guda biyu zuwa uku a wurinmu. Daga ciki muka ce akwai shi da illar riƙo. Idan ya riƙe mutum a zuciya ko ya samu mulki, sai ya zo ya mashi wani abin nan. To wannan muka ce inda zai daina, zai ɗaga darajarsa a tafiyar siyasa. Har muka ce in akwai na kusa da Kwankwaso ya isan masa da wannan, kuma Allah ya bashi iko yi mai ya gyara kuskurensa, domin kullukum khata'un. Riƙo matsala ne. Daga ciki abin da muke da intiƙadi a kansa, kalaman da ke fitowa a bakinsa akan maluman mu ba mu jin daɗi. Shi karan kansa yakan ce wa malamanmu sun saka wando ɗangalalle. Mu ne masu ɗangalallen wando. Ka duba ka gani ma yanzu a kafata, mu ne ƴan ɗangalallen wando, wato jama'ar manzon Allah kenan. Wannan wandon irin shi annabi ya sa. Don haka da ka soki wannan wandon sai mu ji kamar ka caka mana mashi. Wannan daga cikin kurakuran Kwankwaso. Wani lokaci ya soki gemu, duk yana yin wannan ko? Sai muka ce wannan kuskuren da Kwankwaso zai gyara shi, da wannan ya taimake shi. Idan wani mutum ya saba masa shi ɗaya, ya yi faɗa da wannan mutum shi kaɗai, amma in ya ce ɗangalallen wando, mu duka ya taɓa. In ya ce gemu, mu duka ya taɓa. Ya tsaya kan wanda ya masa. Ina ga wannan magana ai na yi ta a baya. Na ce idan akwai na kusa da Kwankwaso su isan masa da wannan. Abu na uku, waɗannan yara matasa masoyan Kwankwaso suna magana ne da yawun wa? Da yawun Kwankwaso. To ya kamata ya zama yana fitowa yana tsawata musu kar su riƙa zagin mutane masu daraja da sunan siyasa. Akwai mutumin da ko me yayi ya wuce a zage shi. Da yawa nan nakan faɗa muku wannan, wani lokaci wasu ba su jin daɗi. Akwai manyan malamai irin su Sheikh Dahiru Bauchi da sauransu, wanda ai kaga ba tafiyan mu ɗaya da su ba, mu ƴan izala ne, ko ba haka ba? Su kuma ƴan ɗariƙa ne. Amma bai kyautu ba a ce yaranmu na izala su fito su aibata su ko su zazzage su ko su ci mutuncinsu. Wannan ba koyarwar mu bace, kun ba wannan ba daidai ba ne, domin in ka zagi babban wasu, kai ma za a zagi babban ka, kuma ba za ka ji daɗi ba. Duk da Sheikh Gumi ya hana mu rama zagi, amma da mun ji an zage shi ba mu jin daɗi, saboda babban mu ne. Kuna fahimtar wannan? To ku saba da kame bakin ku akan manyan wasu.
To wannan shine adalcin da muka yi game da shi Kwankwaso. Kuma har gobe idan Kwankwaso ya tsaya takarar shugaban ƙasa, muka auna muka ga ba wanda ya fi cancanta, za mu ce a zaɓe shi. Wannan kurakuran nashi ba su hana a ce a zaɓe shi. A wannan Shatima bai yi kwaɓa ba irin wanda tafi mata Kwankwaso? Atiku can baya bai kwaɓa ba? Ko ba haka ba? Duka suna kwaɓa, saboda dukkansu babu wanda yake da wani cikakken foundation a addini. Dukkansu ba addini suka sani ba. Wannan shine magana ta adalci. To bai hana kowa a gaya masa kuskurensa. Don haka muna kira ga waɗanda suke Kwankwasiya, idan wani malami a matsayinsa na uba gare mu, mu ɗan Izala, Malam Lawal Triumph ya kai matsayin uba a Izala. Malam Lawal Triumph, Malam Lawal Triumph, mu a wajen mu ɓangaren Izala ya kai matsayin uba, kuma ya kai matsayin abin koyi. To yana da kyau ku yi mana kara idan ya yi muku abin da ba daidai ba. Amma fitowa ana cin mutuncinsa gadan-gadan abu ne da ba za mu lamunce shi ba, don muna da irin waɗannan matasan da suke iya maida maka kowane irin martani ya dace da kai. Don haka ba daidai ba ne a riƙa cin mutuncin malamai, ana fitowa ana zagin malamai cewa wai malamai su fidda bakinsu a siyasa. Ta idan malami bai siyasa ba, sai ka kawo wanda zai yi. Idan malamai suka fidda bakinsu a siyasa, wa kake so ya sa? Eh? Wa kake so ya sa bakinsa a siyasa? Malam Lawal Triumph yana da dama ya zaɓi wanda ya so. Eh? A lokacin da aka tashi zaɓen Kano, akwai ɗan uwana Malam Jamilu, shi Malam Hassan ya sani. Shi Ganduje yake yi. Ana ganewa a kashe fankokin don a samu abin nan. Tayyib. In aka rage fanka zai tsaya. Yau wato zai iya ɗan taimaka mashi ya rage abin nan ba?